Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu na duniya baki ɗaya, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Sannan barkanmu da idin wannan babbar sallah wadda muka yi a yau ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 27 ga watan 5 shekara ta 2026. Ina yi ma al'ummar duniya lale marhaba da wannan sallar da musulman duniya suka gabatar a yau wannan ranar. Da farko, taken wannan shiri, shiri ne mai suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda muke tattaunawa da kowane ɓangare domin mu je irin nasarorin da suka cimma da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe. Sannan wannan shirin yana baiwa kowa faɗin albarkacin bakinsa, matuƙar ba zagi ba, cin zarafi ba, cin mutunci. A bisa ƙa'idar shirin, muke lalabo tsofaffin 'yan dambe da 'yan dambe masu tasowa, sannan muke gayyato masu gidajen dambe da uwa uba masu ruwa da tsaki a harkar dambe, supporter, 'yan kallo, domin su ma su ba mu labarin irin ƙalubalen da suke gani a gwagwarmayar da suke yi ta rayuwa a fannin harkar dambe. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri, sunana Muhammad Abbas, daga nan garin Ogere nake muku lale marhaba. A dama gare ni ina tare da wani shahararren ɗan dambe wanda yake ya bauta ma dambe, ya sa ɓangare ne farin ciki a lokacin da yana buga dambe. A ɓangaren Jamus yake, da yake wannan huskar dai duk wanda ya kalli dambe a wancan lokaci ba sai an ce mai wannan wane ba ne. Baba, barka da wuni.
Na wuni.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Baba, ba ni ya kamata ce na gaya mutane sunanka ba, kamata ya kai musu sallama ka gaida mutanen duniya da sauransu.
Salamu alaikum al'umma annabi. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta gare ku, babba da yaro, namiji da mace. Wani ya san ni, wani kuma bai san ni ba. Amma sananne ne a da. An san ni a da, dan yanzu ban cewa an san ni saboda wanda suka san ni su ma sun manyanta.
Gaskiya.
Ni ne Shagon Efaka. Yaron Raba Gardama ɗan Sanyin nan. Wanda kuma wasu suna ce min ɗan malam.
Shagon Efaka.
Eh.
Eh, wani ɓangare ka buga ma dambe lokacin da kana buga dambe?
Jamus, ban taɓa barin Jamus ba.
Jamus. Ko irin sayan da ake wa 'yan wasa lokacin nan, saye bai taɓa kawo gare ka an ka sai ka a ce bari a maishe ka wani ɓangare?
Gurmaɗa sun so su saye ni amma ban yadda ba gaskiya.
Baba, kayan mu kai cikin shiri gadan-gadan. Kai ɗan asalin wace jiha ne?
Ni jihar Sokoto nake.
Jihar Sokoto.
Kuma Yabo Local Government. Kusan in ce ma Sanyin na nake, dan garinmu da Sanyin na. To ko gobara aka yi garinmu ga Sanyin na suna zuwa kashe wuta. Kuma haka ya yi gobara garin su suna zuwa kashe wuta. To kada Sanyin na ba nisa.
To baba, wannan lokacin ga ka cikin garin Ogere, inda za a iya cewa ka kwana biyu cikin garin Ogere.
Gaskiya ne.
A baba, lokacin da kana dambe, shin shi dambe gado ne ka yi ko kuma a'a abokananka ka yi, ko kuma ta ina ka samu shiga cikin harkar dambe?
Ni dai an ƙaddaro dai sai na yi dambe. Amma gidanmu ban gadi dambe ba, na gadi karatu ɓangaren tsohona. Ɓangaren kakana kuma na gadi sarauta ta noma. Haƙiƙa.
Ka san sau da yawa wasu, wani zai shigo ya ce kuɗi yake ya zo nema, musamman a damben da ake bugawa yanzu. Wani kuma kawai, na san dai ku lokacin ku dai ba magana kuɗi ba ne, sai dai magana suna.
A gaskiya to ko lokacin ana samun kuɗi amma ba kamar yanzu ba. In ka ga yanzu har miliyoyi sawa ake a sa mota.
Gaskiya ne.
In kuma lokacin mu an yi ƙoƙari a sa kofi.
Kohi.
Eh.
Wanda ya ci kohi wancan lokaci shine ya ci babbar kyauta.
Shi arzaki, shi ya ci kamar misalin mota yanzu ake.
Baba, a wancan lokaci bayan cin kohi, misali an ka ƙiyasta dambe irin wanda ake yi da na da da na yanzu. Shin dambe za a iya cewa dambe ya ci gaba, ya samu nasarori sosai, ko kuma za a iya cewa dambe ya ci baya? Duba da har yanzu kana shiga gidajen dambe kana ganin yadda 'yan dambe ke yi.
Eh, to gaskiya dambe ya ci gaba ga fuskar jama'a. Amma aƙida ta dambe, mu kuma sai mu ga ya ci baya. Inda ya ci baya wuri guda ne. Ɓangare-ɓangare da ake can da suna kishin juna. Yanzu ba haka ba ne. Yanzu kana isko wannan ɓangare ina dambe da kai, muna yawo tare, masaukin mu guda, da ba haka ba ne.
Da ɓangaren kudu, idan muka ga muna Jamus, yaron kudu ya zo gidanmu, da gudu zai hita. Kuma can gidansu, Eh?
Saboda me? Saboda
Saboda ba mu yarda da shi ba, kila an ba shi wani asiri ya kawo mu wani. Ko kuma yaron mu ya je can, in ya muka ji labarin ya je ya dawo gidan nan zai sha kashi, kuma in ya ƙara koma za mu ba shi kayan shi ya koma can, dan ba mu yarda da shi ba. Da ba yarda tsakanin Jamus da Gurmaɗa da kudu, babu yarda, amma yanzu ana iya haɗa su wuri guda ma su zaman su. Shi yasa ma ganin kamar ba su san ciwon kansu ba, dambe ya lalace.
To mu koma ɓangaren abota da muka ganin abota yanzu za ka ga ɗan Jamus da ɗan Gurmaɗa ana kwana wuri guda. Wani lokaci sai ga ana cin abinci kwano guda.
Gaskiya ne.
Ku lokacin ku ya take?
A mu lokacin mu gaskiya ba gaba ba ce ba ce. Abokin damben ka kam da ba yadda za ka yarda da shi. Saboda yana da ɗan ma wanda zai haɗa kai da shi ya ɗebo wani abu naka a zo a yi maka asiri don ya buge ka. To ta yaya za ka yarda da shi? Ba ma kai ba, abokin wanda abokin shi zai nema ko kuma wani wanda ya san ka a haɗa kai da shi a nemo wani abu naka a kawo mai. To ya za a yi kai ka yarda da shi ko ya yarda da kai? Kaga ba haka ba ne, su na yanzu ba su da asiri kila ko kuma ba su gudun wannan.
Kana ganin in babu asiri ana bugawa a faɗi?
Ana bugawa a faɗi ko ba magani.
Ko babu asiri?
Yau ka fara dambe baka san komai ba, kana iya buge wanda ya shekara 10 yana yi.
Kuma wanda bai da asiri yana iya buge mai asiri?
Ƙwarai ko, wanda bai da asiri yana iya buge mai asiri, ai abin daga Allah ne, nasara ce.
To yanzu misali ya anka abun gan 'yan damben yanzu da na da, shin shi dambe ɓangaren samun kuɗi da ake yi da na da da na yanzu, wani aka samun alheri?
Yanzu an yi samun alheri gaskiya, amma na da sun yi aiki.
Na da sun yi suna.
Na da sun yi aiki kuma sun yi suna. Yanzu kuma ko ɗan damben ƙauye kake, in an haska ka, ka yi suna. Mu kuma da gaskiya yawo muke yi. In ka je wannan gari a san ka, ka je wannan gari a san ka, ka je birni a san ka, ka je ƙauye a san ka. Da haka har duniya ta san ka, don lokacin babu waya. Yanzu kuma da mutum ko ya hito ya yi dambe guda za a watsa shi ko ina ga wani. Ka ji dalili. Ya sa muka sha bamban da su. Amma da sunan neman shi ake, yanzu kuma ba sai ka nemi suna ba. Da ka buga dambe za ka yi suna.
Akwai abubuwan da 'yan dambe ke yi yanzu wanda wani lokaci za a ga ɗan dambe ko ba a haɗa shi dambe sai ka ga ya tashi ya je ya kama abokin dambe ne.
Na'am. Eh.
Wani lokaci in za ta taka dambe sai ka ji yana ce ma abokin dambe ne sa mai kara ɗaya. Ban sani ba naku lokaci shin ana yin wannan abu ko kuma lalacewa abu taɓarɓarewa da ta sa yanzu ake yin wannan?
Gaskiya taɓarɓarewa abu ne kuma da tsoro. Saboda gaskiya da ko ƙarfe ka sa ga hannunka wani yana iya dambe da kai. Ka ce ba ka cire ƙarfen, ya ce a bakka da ƙarfen ka koyi dambe, kuma in ta kama ma ya buge ka da ƙarfen ka. Tunda mun yi wasu wanda sun yi sa ƙarfe, an san ƙarfe gare su da hannu, amma kuma a yi dambe da su. Sannan zare ake sa wani a sa mai kwalba, a sa jere, a sa sitati, a sa a shanya shi ya bushe. In ka riƙa da hannunka ka ja zai yanke ka. Haka za a ɗaura shi kuma ɗan dambe ya yi dambe. Wannan daga baya ne dai wannan lalacewa ta taho. Sai ka ga ma wai raggan ma da suke ɗaura an gane shi da ƙulli wai sai an cire.
Sai a ce sai an cire.
Ba tsoro ne kawai.
To wancan lokacin me yake sa kuna yin dambe da kwalba duk da an san cewa kwalba tana yankan mutum? Shin a wancan lokaci ƙarfin hali ne ko kuma a'a kuna da maganin kwalba ne wanda ba za ta fasa ku ba?
Akwai waɗanda suna shan maganin kwalba kuma suna shafawa ga jikinsu. Wasu kuma suna shafawa kamar in an ka buge su da ita ran nan, to ran nan za su shafa shi ran nan zai gama aiki. Amma duk inda aka buge su da ita ba ta kama jikinsu. Wasu kuma haka za ka ga an yakuce musu huska, an yakuce musu jiki don ba su da maganin ta.
Yanzu babu da yawa kana ganin 'yan dambe yanzu wani kana ganin ne sai ka ga fuska ta yi kyau sosai kamar ma ba ɗan dambe ba. Shin 'yan damben da kana ganin su da irin yadda 'yan damben yanzu suke?
A 'yan damben dauri ko ba a gaya ma ba ka gamu da ɗan dambe, in dai ka san wa ɗan dambe yake kana cewa ɗan dambe ne. Saboda ɗan damben dauri kowa na da shaida. Ko wayo gare ka na dambe na ta can na da fa, ba na yanzu ba, kana ɗan wayo to sai an samu inda aka yi ma tamban da za a gane ɗan dambe kake. Saboda bugun dauri ba irin na yanzu ba. Hannun dauri da ake naɗewa ba irin na yanzu ba. Tunda dauri ba yadda za a yi dambe babu zare. Ɗan yara 'yan ƙanana su za su yi dambe babu zare. Amma da sun balaga dole sai sun sa zare, ba a yi ma yadda sai sun sa zare. Yanzu ko komi ƙarfinka in ma ka sa wani mai kamar zare ba a yarda da shi, wai kakka ji mai. To ya za a iya gane ɗan dambe kake ba a ɓirce ma huska ba, ba a yi ma mugun rami ga gefen huska ba, ba a baka hutu ba, an ka buge ka a wanzunka, an ka buge ka a wanzu, ka kwanta sai an zuba ma ruwa an yayyafa a ɗebe jikinka ga tabarma.
To, gani.
Shi yasa da yawa ake cewa 'yan dambe yanzu gaskiya kuɗi suke nema, ba wai suna suke nema.
A kawai su kuɗi kawai suke buƙata, ba suna ba.
An ce a da lokacin kamar irin lokacin ku zuwa lokacin su Mamman, idan ɗan dambe ya kashe mutum kamar yana nan Lagos ya arewa, kai tsaye mutum yake tashi shi hau mota ya bi don neman fansa tai.
Lahiya lau. Da ba. Da in mutum ya buge ka. To ni ka gani nan ne akwai wani ɗan Jamus ana ce mai Bahagon Mahaluki. Mun yi dambe da shi Rijau, babu 'yan dambe Gurmaɗa da yawa. Duk Jamus ne, sai muka yi camai. Wani mai ƙarfi ne. To sai ya kwashe min huska nan da zare. Ranar cikin daren sai aka ce min ya yi Sokoto. Ni kuma washe gari na bi Sokoto da sabon zare na. Da na je na ja shi sai aka ce ai Gurmaɗa daban Jamus daban, na ce na koma tsakiya. Sai da muka yi dambe da shi ranar na buge shi sannan na dawo cikin Jamus. Da abokin damben ka ya kashe ka baka yarda, duk inda ya sai ka bi shi ka rama kisa. Amma ga masu zuciya. Yanzu kuma sai ka ga ɗan dambe wai ya taho da hili, wai ya koma bayan hili ya banye hannu ne, wai sai an yi mai kiɗi, wai an haɗa shi da abokin dambe wai sannan ya yi dambe. Ka san dambe ya taɓarɓare. Kuma 'yan dambe ma suna nan suna jira wai birane ce, wai sai an sa musu kuɗi da wani da wani wai sannan su yi dambe. Suna sati ba wanda ya buga kowa. A sai hutawa kawai. Dambe yanzu kuɗi kawai suke ci, Allah ya kawo musu lokacin na cin kuɗi. Amma gaskiya ba su bauta ga dambe ba.
Baba, sau da yawa wani lokaci da yake ina ɗaukar bidiyoyin ka wani lokaci ina haskawa a social media.
Gaskiya.
Wasu suna ganin ka wani lokaci ka tuɓe ka kawo gari da sauransu. To wai wasu suke cewa shin me yake sa za ka yi dambe yanzu bayan an riga an kwan biyu shekaru sun tafi? Sai wasu ni ina mai sa musu ansa da cewa wani lokaci ba mamaki ƙila rai ne ya ɓaci, kana ganin ɓangaren Jamus kamar ba za su iya fitar da ku kunya ba, shi ke sa kana tuɓewa kana kawo gari. Amma dai tun daga ka gaban kyamara, to kai ya kamata a ce ka an samu 'yan kallo wannan tambaya da kanka.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. To gaskiya a tarihin yawa gare shi.
Na'am.
Saboda ni musamman gaskiya a harkar dambe tun ina da shekara 13 na fara dambe.
Na'am.
Sannan sai da na shekara 37 ina dambe. Sannan na soma ba dambe hutu, ina ɗaya kwanaki ban tuɓe ba. Har ta kasance kuma tun ina yawo da 'yan dambe ga mota har ya zan kuma gani gida aka yi min faɗa aka ce in tsaya gida. Da Allah da Annabi gaskiya sun da tsohuwata ta tsufa ya kuma ƙanina ya rasu.
Kuma shekaru sun ɗan fara tafiya.
Eh, sai na fara tsayawa gida. Daga nan aka mai da ni Lagos na yi shago. Rashin ciniki ya sa shagon ya taɓarɓare. Aka koma ni sai da gona kuma na je na sake yin shago a Lagos. Kuma shagon ya taɓarɓare. Ba ni in na sayi sana'a ba a saye. In ni zo kuma irin abin nan ga aiki haka sai a ce min ai an ɗauki 'yan aiki.
An cika ko ka.
Eh, kuma in ni zo gona kuma ni aiki sai da shekara 4 na aiki kuma na albasa kuma ban samu komai.
Ikon Allah.
Amma in ni dawo wurin dambe sai in ga kuma an yi kiɗi na ma zan samu kuɗi.
Har yanzu na gani.
Ka ji sanadiyya kenan ta sa nake zuwa inda ake dambe har yanzu. Dan talaucin bai rabu da ni ba. Da kamar yanzu a ce zan samu sana'a ko da ta 40,000 ce in fara ina yi ina samu ko da 2,000 ne ga yini. Ina samun riba 2,000 in ci dubu in aje dubu in taimaki iyalina. A'a, to da me zan yi wurin dambe? Ka ji sanadiyya in ni sana'a ba a saye. Allah ya jarabce ni da wannan. Kuma in ni je inda ake wasu.
To ba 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 ganin kila taimako na kai da yawa, tsarin jiki na ma yawa, an ce ana samun irin haka.
Ba haka ba ne, ba shi ba ne. Ai ba tsari ba ne. In ka lura ai an yi Bala Ƙullun ne wanda shi tsari ya mai yawa.
Haka.
Amma dame dubu yake yi har fiye da haka. To ni in ni noman ma ban samu komai. Albasa na shekara 4 ina sa albasa ban taɓa cire ta jikka 2 ba wadda ke da ƙodago, sai dai a cire lawashi. Ka gani? To haka ne. Kai ko mutum na sani wanda yake ya san da yanayin alheri in yi min alƙawari ni je zan samu abin kirki, yana da wuya a cika wannan alƙawari, sai dai a bani ɗan ƙiris. Yanzu ba ka ga nan ba, yanzu sai in daɗe na ashe za a yi mana ajo kamar da fiye da aro na ce. Ƙarshen ta ma ya zo ba a yin ajo sai kun taimaka min da naira.
Za a kasancewa ranar ajo ma kila ruwan su taho ko kuma wani abu daban ya taho wanda zai hana ajon kenan.
To haka ne. Ni dai kawai abin na ban ma Allah, amma abin ba ga banza ba ne. Wasu sun ce na shiga malamai da dama, wasu sun ce ai iska ne aka turo min aka kulle ni da shi, shi ke kawo wannan abubuwan. Ni kuma na dangana ga Allah, na san Allah ne. Ka ji abin da ya sa nake zuwa wurin 'yan dambe. Sanadiyyar tuɓewa ta kuma in na je sai in ga to ni fa ban da wani yaro yanzu wanda in na shigo dalilin shi za a ban kuɗin abinci.
Kuma ƙungiya sai ta hana ni kuɗin abinci Ni kuma sai in tuɓe irin wanda suka san ni can ɗori ko da ban yi dambe ba.
Su ce ba dambe hake ba.
Wannan ya ɗan bani, wannan ya ɗan bani, in samu ɗan abinci. Ka ji dalilin da yasa nake taimaka.
A so da yawa wani lokaci gidan dambe yana ganin ma 'yan damben da ma sun kai dambe wani lokaci kana shin su samu alheri.
Eh, masha Allah. Saboda 'yan dambe yanzu gaskiya in ba yaro gare ka ba mai tashi, kana tsohon ɗan dambe warin mu, ka je gidan dambe, to wahala ɗaya ka bi ɗan makanka.
Wallahi gaskiya ne.
Saboda 'yan dambe yanzu gaskiya ba su da ɗa'a da za su riƙe tsohon ɗan dambe kamar yadda muka yi da.
Ba su da.
Babu wannan ɗa'a gare su.
Babu girmamawa.
Babu girmamawa gaskiya. Kila ma in ba sun san ka ba, to sai a samu mutum 30 wanda zai biyo a ce tsohon ɗan dambe kake, babu wanda ma zai kula ka. Amma in kana da yaron da ke tashi, a albarkacin wannan yaron ma kana iya samun gaisuwa.
Baba mu ko
Ƙungiya ta ba ka kuɗin abinci. Yanzu misali a watan Mamman, na je Kano bai nan ma.
Baba, ai za mu je magana Autan Mamman, ita nake son ɗauko ma ɗan saurara magana Autan Mamman. Lokacin Autan Mamman yana tashi ne garin nan. Da Autan Mamman ya taho a garin nan, na ji ana ce mai Shagon Ɗan Malam lokacin nan. Tun da nan ogeren fa maganar shekara yanzu shekara 5 ake yi da tahowa ta nan, ko da ɗan haya kaɗan ne, ko kuma ko da ni na ɗan ƙara to kaɗan ne na ƙara da in dai ba su kai shekara 5 ba za su iya kai shekara 4. Autan Mamman ya taho ana kira ne Shagon Ɗan Malam anan, yana ta bige-bige ne dai har Allah ya sa garin nan ana kira ne Shagon Ɗan.